Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wannan ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan da kake gani da wannan da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani don jiɓe da a nan ne biyar ɗin imajin lallati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu da yardar Allah har su ƙari yayansu, cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wani an mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta Maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Amma duk in ba ka yin addinin wancan, kar ka zage shi, sai ka yi naka. Ba abin da kuka iya sai jafa'i. Me na ban ƙeya.
Allah zai haɗa ni da kai. Billahi Allah zai sai ka da ku. Za ka gudu ne, Allah zai haɗa ni da kai. Da zafi hannunsa wallahi.
Me haka?
Ban sani ba.
Me haka?
Ba a sani ba.
Wanda yake damun ka ne?
Ke me yake damun ki? Saboda ke baki da mutunci, baki gaji arziki ba. Ke karamar.
Wallahi Usman, da abin da yake damun ka. Ni kake so ka kade?
Wai har tafiya kike gidana ko? Ki je ki kawo mata ta ƙarata. To ai mata matsayinta daban. Iyaye kuma matsayinsu daban. Kuma da kike wannan magana, ai da gidanmu kika je kika kai ka shedi na. Su ma gidan namu ba jin maganar su nake ba. Na riga na zama dan kaina.
Saboda na je gidanka ne shine kake so ka kade ni? To na ji. Gidan naka ba zan sake zuwa ba. Kuma idan ka fi ƙarfin iyayenka, ba ka fi ƙarfin hukuma ba. Ni sai na kai ka, na kai kara wajen hukuma an maganta min kai. Waye kai Usman? Da har ma zaka tare ni hanya kana so ka buge ni? Ka buge ni ka gani, wallahi sai na sa an maganta min kai.
Me?
Eh.
In kin isa ki zo ki ƙara tsayawa ki ga in ban bi ta kanki ba. In kuma kin isa ki ƙara zuwa gidana ko ki tsaya a hanya, kina tsaya a hanya dama zan bi ta kanki in baki da cinya ɗaya, kin ga gwalli ya ƙare. In kuma kika ƙara zuwa gidana sai in sara miki kai, kwakwalwar ki ta fito waje. Kuma da kike wannan magana ki je ki kai ni ƙarar. Menene a ƙara? Ai duk wanda yake tsoron ta mutu shi yake maho. Ƙarshen ta da in kika kai ni ƙara, 'yan sanda a yi rubutu ko? In aka gama rubutu shikenan, suka gaji da ajiyar ka sai a je a tura wa alƙali. Shi kuma alƙali karkari in ya duba ya bincike sai a je a kai ka gidan maza. In aka je a kai ka gidan maza, ni kaɗai ne a gidan, gabza ce dai za a ci ba wani abu ba.
Kai ka san ko ni wace ce? Ka kada ni ka gani.
To.
Waye kai?
Ke wace ce ke? Sha sha sha.
Za ka gani ne.
Sha sha.
Za ka san ko ni wace ce.
Me zaki?
Wallahi Usman sai na nuna maka.
Me zaki nuna?
A banza a banza. Ni za ka Allah gafara nan.
Abin da zaki nuna min sai gantali. Sai gantali. In kin nuna min wani abu ma ba zai wuce gantali ba.
Ai ni gantali din, ai gantalin kai ka fita da mu daga cikin gidan iyayenmu. Kare da hankali.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Wallahi lafiya kalau, my soulmate, kwana biyu.
Lafiya kalau.
My soulmate, kwana biyu fa na rasa gane kanki. Tun da na dawo daga makaranta, na tambaye ki wai wajen zuwa na so uku kenan, kin ki shiga min me yake damun ki. Domin fa kin sani fa damuwar ki damuwa ta ce. In ba ki ga min damuwar ki ba, to kawai ni fa in dai wannan zai zama na ƙarshe ne. Ba zan ƙara tambaye ki me yake damun ki ba tunda kin ki shiga min.
Wallahi baby, Usman ne ya takura min. Ya takura min. Tun daga yaya da ya je ya yi wa'azi a masallaci shi kenan ya ce wai da shi yake nan, ya zo ƙofar gida ya dinga rashin mutunci. Tun ina mai shirwa na tanka mai muka yi. Yanzu duk inda ya ganni a hanya ko ina, in ya ganni kasuwa ko kan layi, duk fa inda ya ganni kawai rigima muke da shi. Wallahi ni yanzu har bana ƙaunar baby Allah ya haɗa mu da shi, saboda ga baki ɗaya ya ishe ni, bana son Allah ya sake haɗa ni da shi. Ba shi da mutunci, duk inda ya ganni rashin mutunci yake min. Wallahi abin duk ya dame ni.
Wai wani Usman din?
Usman dai, Usman wanda ka sani, wanda ake ce mai kunnen ƙashi, mara jin maganan nan.
Wai Usman, Usman wanda na sani, Usman mai kunnen ƙashi? Har yanzu bai daina abin da yake ba? To shikenan, kin san menene? Ki yi haƙuri, insha Allah zan yi ƙoƙarin ki ƙwato ke da miki haddin ki da aka yi, insha Allah. Ki yi haƙuri. Insha Allah ni na san ta inda zan bullo masa domin magance hakan, insha Allah. Kin ji? To yi dariya.
Na gode baby na, thank you.
My soulmate.
Ni mamaki kike bani. Kullum in na ce ki zo mu ci abinci sai ki ce min kin ci naki, kuma baki san wani abu ba fa. Yana kawo shakuwa da jituwa idan kana cin abinci tare da iyalinka.
Haka ne, shi yasa nake son ka dan akwai faɗar gaskiya. Yanzu dai miya ta yi daɗi kenan dan na ga sai shan ta kake yi.
Ni ma so nake in yi ƙoƙari in ci in je in ɗan fita fafutuka a ɗan tafi lalibe.
Salamu alaikum.
Kamar sallama nake ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa. To, wannan ƙofa taku. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Yawwa. Usman.
Na gajiya.
Kai, yau na yi sa'a.
Sani da zuwa.
Yawwa.
A'a, marhaba.
Yawwa. Usman. To. Yau ne sa'a kana gida.
Sani da zuwa baba.
Yawwa, ina yini?
Ya ayyuka?
Ina gajiya. Usman.
Na'am.
Ya nake maka magana na ga kana ɓata rai. Ko ba ka so in ringa zuwa gidan nan naka ne? Me yasa kake ɓata rai saboda ka ganni na shigo? Usman ba ka so in ringa zuwa gidanka? Haba Usman. Kin ga? Tashi dan ba ni guri zan yi magana da shi.
To shikenan kaka, ba damuwa.
Usman. Usman.
Na'am.
Ke ganin kayi hankali da aka yi maka aure. Kai ne na ɗauka da kai auren nan Usman shikenan kayi hankali sai ƙara
Kin ga saka sa magana kuma kin zo cikin yarinya karama ta ji ko me yasa da baki ta baki sun ce min in zo gidan zan zo. Ni ba na so a rinka zuwa nan gidan ana maganganu sai ta raina ni. Ba wulakanci irin a ce matarka ta raina ka. Wallahi.
Ashe kullum rashin hankali ƙaruwa yake. Me ya haɗa ka da malami yana wa'azi a masallaci ka ce ya zage ka, ka tafi gidansu, ka je ka samu ƙanwarsa ka dinga malinta har kumatu ya kumbura.
A gabanki aka yi.
To tunda sun zo sun gaya mana ce ba haka ba ne.
Ya kamata wasu abubuwan na rayuwa ku rinka fahimtar su yadda suke. Shi kuma me isa ya tafi dandamalin masallaci ya zage ni? A gaya mun kaf a addini inda aka ce ka zagi wani ko ka muzanta wani. Ai shi addini an nasiha ta addini nasiha ne, kira ike yi ba kora ike yi ba. Bari in gaya miki fa, a cikin garin nan har yanzu akwai mutanen da har yanzu zuwa ake a musuluntar da su, maguzawa ne. Har yanzu a cikin garin nan akwai masu bautawa kyankyaso, akwai masu bautawa buta. Ga sanan eh mana.
Da Allah ka ban dariya, za ka bauta wa kyankyaso?
Wallahi ba za a rasa su.
Ba a matsayi yake ba.
To ai akwai.
Ake bauta mishi?
Akwai su wallahi.
Kai kaɗai ne a masallacin? Abin da ba kai kaɗai ba ne, ya aka yi kasan da kai yake? Kuma sai ka ce ba za a faɗa kan ba da kai yake.
Ai ni yanzu ma in mutum ya zagen baya damuna. Zagi baya ƙari. Ai da yana ƙari da sai kin gan shi a jikin baba kowa, kuma sai kin gan shi a jikin baban kowa. Shi zagin in wallahi.
Gaskiya Usman, ni dai wallahi wajen wannan yanzu ba na goyon bayan ka.
Eh, an jima.
In tafi?
Kwarai kuwa.
Ni dai dama ja maka kunne na zo in yi ka fita hanyar mutane. Ni zan tafi.
To.
Usman. Au. Daman naman kaza kake ci shi yasa kake ta haɗa min fuska. Allah sarki. Wallahi Usman da ni ce na samu wannan ba zan iya cinyewa ban baka ba Usman. Amma kai gashi ka cinye, zaka cinye kai kaɗai.
Cina ki cina ba ruwa bace.
Usman, haka ka faɗa? Kina ina? To ni na tafi gida. To ai kaji Usman, wannan gida naku wannan Usman ya zan buɗe. Ke in wannan ke yawa dan Allah buɗe min gidan nan. Yawwa yawwa sai gobe. Eh Allah isa. To a ba komai.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
Ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta.
Hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Mai gida, mai gida, yanzu abin da kake min ni ka kyauta min kenan. Ka dinga ja min zagi a cikin gari in na wuce ana nuna ni da baki fi sabilillahi. In ba neman rigima da neman ka dinga ja min zagi ba fi sabilillahi mai gida, me ya kai ka zuwa kamar yar mutane a cikin gida? In an yi wa'azi a masallaci da kai ake, kai kaɗai ne kake sallah? Gaskiya mai gida ka dinga tausaya min, ka rage ja min abin magana haka nan a cikin gari, abin ya fara isa ta. Dan kaga ina son ka da yawa sai ka dinga wahalar da ni kullum, kai kenan ja min abin magana ina kakkare ka.
Ɗan Garba tashi sauke farali. Jama'a ku dinga ɗaukar azumi. Sallah ku yo zakka azumi mai circir. Ya zara za mu je can harami domin mu ɗauki sallah barare. Sallah miyo zakka azumi mai yi cuf.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi.
Ina maka magana mai gida kana min waƙa. Wato ma ni ta shafa abin matsala ta ce ba taka ba, ba za ka bari ba dai kenan. Haba mai gida na, haba haba ɗan sawalwalin mijina. Haba haba my love.
To ga ɗan ja yana ta
Jansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa.
Ƙawata kenan.
Ƙawata ya kike?
Wallahi ina lafiya.
Ya amarci?
Amarci, ai ya zama tsohon zance wannan. Wai idonki kenan sai yau nake ganin idonki a gidan nan.
Ya za a yi sabgogi ne da abubuwa suka mun yawa.
Allah ya sa mu dace, ke ma dai zaki auren nan.
Kin ga da akwai maganar da ta kawo ni.
Magana akan me kenan?
Akan Samira mana.
Samira, Samira.
Samira ƙawarmu.
Okay, Samira taki. Na gane ta.
Kin san menene? Faɗa suke yi da ita da Usman. Ko da yaushe idan sun haɗu a hanya, kace na ce kace na ce a kasuwa a ina ne ko ina ko ina. Gaskiya ki tsawatarwa da Usman saboda abin da yake gaskiya baya dacewa. Inda ya ga Samira ya takura mata a unguwa, ran nan ma hammarinta yayi. Gaskiya abin da Usman yake yi wallahi tallahi yayi yawa. Shine ta zo ta same ni take gaya min, nace ni wanda in taso in zo in gaya miki saboda na fi kusanci da ke. Saboda idan kika gaya mai ke zai ji, saboda ni kin ga ba ma jituwa daman da shi.
To na ji, amma in an bi ta Idan bera da sata, daddawa da wari, sannan idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu, ba zai yi haka kawai daga ganinta ya fara mata sababi a cikin jama'a ba. Ita ma dan me za ta kula shi?
Kin san dai halin
Kamar ya na san halin Usman. Kin ga ni fa bana son irin wannan magana. Ko ma dai me halin shi mijina ne, kuma ai bai kamata ki zo kina ce min wai na san halin shi ba. Sai in ga kaman ke ma kina cikin mutanen nan ne waɗanda suke zagin mu a gari.
Ke da ke da kin san halin shi fa.
Ni fa wannan magana da kike ta cewa na san halin shi, na san halin shi, bana son ta. Mu bar wannan zancen kin ga. In ba haka ba kin san yanzu sai a iya hawa sama da ni. Kin san dai yanda yake son abina nake yi kuma ƙaunar shi nake, kuma bana son wanda zai zo yana aibata min miji ko waye ne.
Kin ga Allah ya baki haƙuri. Mu kamo wata magana.
A'a, to labari zaki zaƙulo.
Ina wani labari ni da ko da yaushe ina gida, ina na ga wani labari? Kin ga wallahi ni tashi ma zan yi in tafi.
Tun yanzu?
Wallahi kin ga na gaya ma umma na ce mata ba zan jima ba.
Da dai kin tsaya na girka mana shinkafa da wake.
A'a bashi, ni dai kin ga tafiya ta.
A yi haka da yaji fa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a, Ummi.
Ina yini baba?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Me kuma ya da ku tun ɗazu nema kuke ku makara?
Baba to baka ba mu kuɗin makarantar ba kuma ita umman ma ba ta nan.
To ai na bata kuma.
To ai bata ba mu ba kuma lokacin da muka fito ma ba ta gida.
To ga 200. Dan Allah a kula. Kada a yi wannan biye-biye gidan ƙawayen.
To shikenan baba, mun gode, mun tafi. To amin baba, sai an
Allah ya ba ku sa'a.
Wallahi ga shi ne fa abin da ban mamaki. Wallahi amma ki san menene, ba komai ai. Tunda duk ai ana lokaci kuma lokaci. To kin gani? Kuma dama ko da ba wannan ma kin ga ai abin yayi kyau. Kin gani?
Saboda ba ku da mutunci ke kike hararata, ke kuma kike min sigina lalata ni za ku yi.
Ikon Allah, ikon Allah.
Sa'an ki ne ni kike kallo na kike hararata?
Ni na kalle ka harara kuma.
Ban Allah, to ai mu ba mu kula da kai ba ma, mun zo wucewa mun ga ka sha gaban mu ba mu ganka ba ma, amma Allah baka haƙuri.
Ƙarya zan miki? Kun isa in muku ƙarya? Idan da sama da ke ma bai isa in maka ƙarya ba, ko ƙahar zan muku. Da mutunci na da hankali na da wayona na san abin da nake yi. In gaya miki gaskiya, na san kuma rayuwa.
To mu wallahi ba ma mu kula da kai ba, mun zo wucewa ne kawai muka ka shige gaban mu, amma in ka ce an maka wani abin Allah ya baka haƙuri.
To da haƙuri ta mutu sadakan nawa aka aiko min da shi gida.
Kai mu ba mu da lokacin kama mu tafi.
Rashin kunya za ku yi mun ɗanku, ni za ku yi wa'azi.
Allah ya baka
Ku shige.
Haƙuri.
Manya. Manya.
Duniya za ta yi maka ɗauri ɗauri ɗaurin goro.
Da an tsane ni. Da an tsane ni. Ba a ƙaunata. Al'ummar mu sun zama wani iri. Ba sa son nasu. Mun zama jangon da ba ma son namu. Ba ma ƙaunar ƴan uwanmu. Mu ta zagin junanmu. Da sharri. To sharri dai ɗan aike ne. Yakan bume shi. Sharri dai ɗan aike ne. Yakan bume shi. Duk mutumin da ɗan sharri ne shi. Sharri akan ka zai ƙare. Ɗan mayu.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da maganar ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu.
Wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndebe anyị kwenu. Ndebe anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali. Ya za mu yi? Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarƙa aka faɗa.
Kai ya kamace ka je ka bi wannan kes. Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Kansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan.